بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akwai wadda malaman fikihu suke cewa kathiru shak, mai yawan shakka a sallah, saboda yanayi, la'alla ko rashin lafiya ko wani dalili na daban, mutum zai iya samun kansa ya zama da cewa shi yana da yawan shakka. Duk lokacin da ya kabbara sallah sai ya yi shakka, kuma mafi yawancin sallolin da yake yi sai shakka ya bijiro masa. To wannan ya zai yi da ransa? Shin shari'a bata bashi mafita bane dangane da wannan? Lalle shari'a ta bashi mafita, sannan kuma ta bashi halli. Wanda ya zama na cewa ya tabbata a kansa sunansa kathiru shak, ya zama mai yawan shakka, to abun da ya hau kansa shine ya daina damuwa da shakkansa. Kwata-kwata ba zai damu da shakkansa ba. In yayi shakkan cewa shin yayi kaza ko bai yi kaza ba, to ya gina akan cewa yayi a cikin sallah kenan. In misali yana shakkan wai ya karanta sura ko bai karanta ba, ya gina akan cewa ya karanta. Misali, shakkansa shine yana yawan shakkan cewa shi a raka'a na biyu yake ko a na uku, wannan shi ma ya gina akan cewa a na uku yake misali. Sannan yana shakkan cewa shin yayi ruku'u ko bai yi ba, ya gina akan yayi ruku'u. Don haka shi mai yawan shakka, duk abun da ya yi shakka akan ya zo da shi ko bai zo da shi ba, to zai gina ne akan cewa ya zo da shi. Sai dai in wannan abun da zai gina akan cewa ya zo da shi din zai bata masa sallah, to sai ya gina akan cewa bai zo da shi ba. Bi ma'ana, za mu ga wannan halli ne mai kyau, mafita ne aka bashi. Duk lokacin da yake sallah, in yayi shakka akan ya zo da kaza ko bai zo da shi ba, to ya gina akan cewa ya zo da shi. In kuma ya zama na cewa yana shakkan ya zo da wannan abun, wannan abun kuma zai iya bata masa sallah, to bi ma'ana misali zai iya yiwuwa ya zama na cewa ya zo yana shakka shin ruku'u biyu yayi ko ɗaya, to kawai zai gina akan ƙwaya ɗaya yayi, saboda ruku'u biyu zai iya bata masa sallah in ruku'u biyun yayi. To tunda shi wannan ɗabi'ansa shine kasir, yana yawan shakka, to zai gina akan cewa ruku'u ɗaya yayi, kawai sai ya ƙarisa sallansa. Wannan shine hukunci da malamai suka ba wa wanda ake cewa mai yawan shakka. Tambaya a nan shine, yaya za mu yi mu gane mutum mai yawan shakka? Yaya ni zan gane ni ina da yawan shakka ko bani da yawan shakka? Wannan malamai suna cewa ayyana mai yawan shakka da rashin shakka da yawa yana komawa ne zuwa ga urfi, yana komawa ne zuwa ga mutane kenan a rayuwa na yau da kullum. Wanda yake irin wannan ɗabi'a ɗin, shin za a iya ce masa mai yawan shakka ko ba za a iya ba a ce masa shakkansa ya yi yawa? To irin wannan malamai kuma suka ba da wata mafita ɗin. In wannan misali kaga in mutum yana ɗan son ya samu garaɓasa, zai iya cewa to ai duk wanda da yake irin nawa ai za a iya ce masa mai yawan shakka. Sai malamai suke cewa yana iya, bi ma'ana ana iya gane wanda ya tabbata shi mai yawan shakka ne ta hanya ƙwaya ɗaya. Bayan wancan hanyar kenan na urfi, shine zama na cewa duk mutumin da ya samu kansa ba zai yiwu ya yi sallah ƙwaya uku a jere ba sai ya yi shakka, ko da sau ɗaya ne a cikin sallah. Bi ma'ana duk mutumin da ka same shi ba zai yiwu ya yi sallah, ya maka salloli guda uku a jere ba sai ya yi shakka a ɗaya, ko da a ɗaya daga ciki ne, to wannan sunansa mai yawan shakka. Bi ma'ana yanzu ba zai yiwu ya yi azahar, ya yi la'asar, ya yi magariba, sannan kuma a ce ba a samu shakka ba. Ko kuma misali ya yi asuba, ya yi azahar, ya yi la'asar, dole a cikin ɗaya sai ya samu shakka, ko kuma a cikin biyu, ko kuma ma a cikin duka zai iya samun shakka. To inda ya zama na cewa alal aƙalla ko da a cikin ukun nan dole inda ya yi uku sai an samu ɗaya ya yi shakka a cikinta, to wannan hukuncin da ya hau kansa shine ya daina damuwa da shakkansa, ya riƙa ginawa kamar ma bai yi shakkan ba. Shi yasa suka ce in ya yi shakkan ya zo da abu ko bai zo da shi, bai gina akan cewa ya zo da shi. Sai dai abun ya zama zai iya bata masa sallah, to ya gina akan cewa bai zo da shi ba, ya ci gaba da sallansa cikin kwanciyar hankali. Muna fata Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadunmu ya kuma datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.